Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan watan 23 ga watan Janairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce bari haske kasance kashi na 7. Bari haske kasance kashi na 7. Da aka ba mu karatu yana daga Esther Sura 2 aya 5 zuwa 9. Esther Sura 2 aya 5 zuwa 9. Akwai wani Bayahude a masarauta a Shushan mai suna Mordekai, ɗan Yayir, ɗan Shima, ɗan Kish, mutumin Bilyaminu. An kamo shi a Urshalima tare 'yan zaman talala, wanda aka kwashe tare da Yekoniya sarkin Yahuza, wanda Nebukadnezar sarkin Babila ya kai su zaman talala. Mordekai ne ya goyi Hadasa, wato Esther, ‘'yar kawunsa, gama ita marniya ce, ita kuwa kyakkyawa ce. Sa'ad da iyayenta suka rasu, sai Mordekai ya karɓe ta tamkar ‘'yarsa. Sa'ad da aka yi shelar dokar sarki, aka kuma tattara ‘'yan mata na masarautar Shushan a hannun Hegai, sai aka ɗauki Esther zuwa fadar sarki, aka sa ta hannun Hegai wanda yake lura da ita. Esther kuwa ta gamshi Hegai, ta kuma sami farin jini a wurinsa, sai nan da nan ya ba ta man shafawa da rabon abincinta da zaɓaɓɓun ƙungiyoyi guda 7, wato maracin mata, daga fadar sarki, ya kuma kai ta da ƙungiyanta a wurin mafi kyau na gidan matan kulle. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka bamu, Korintiya ta biyu Sura 4 aya 6. Korintiya ta biyu Sura 4 aya 6. Gama Allah wanda ya umurce haske ya haskaka daga duhu, ya haskaka a cikin zukatanmu domin ya ba da hasken tsananin darajar Allah a fuskar Yesu Almasihu. Korintiya ta biyu Sura 4 aya 6. Gama Allah wanda ya umarci haske ya haskaka daga duhu, ya haskaka a cikin zukatanmu domin ya ba da hasken sanin darajar Allah a fuskar Yesu Almasihu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Bari haske ya kasance kashi na 7. Bari haske kasance kashi na 7. Bari haske ya kasance na iya nufin bari kyau mai haske ya kasance. Duhu yana da muni, kuma ba a nuna kyan gani a cikin duhu, ba ko kuma nuna daraja a cikin duhu ba. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine duhu ba zai bari a ga kyau ba, ko da an bayyana kyau cikin duhu ba za a gani ba, don akwai duhu. Haka kuma daraja, komin darajar abu idan tana cikin duhu ba za a fahimci darajar nan ba, ba za a daraja ta yadda ya kamata ba. Misalin wannan shine idan duhu ya lulluɓe kyakkyawar mace, babu wanda zai iya yaban kyauta. Amma kuma idan hasken Allah ya haskaka a kanta, sai za a ga cewa kyauta zai kasance abin ganin kowa kuma abin a yaba ko kuma a daraja shi. A cikin karatunmu na yau inda muka karanta game da Esther, mun karanta game da hasken Allah da ya haskaka wata baiwa mai suna Esther, har ta zama sarauniya. Sirrin ita ce hasken Allah da ya bayana a kanta, ba wani abu daban ba, babu, hasken Allah ne kawai. Babu wanda ya yaba kyau a cikin duhu, wato ba mai iya yabon kyau a cikin duhu, domin kaka za a yi a ga wannan kyau ma da yake akwai duhu. Alal misali, da rana Yakubu ya yi sha'awan Rahila, wato za mu ga wannan labarin a cikin Farawa Sura 29 daga 16 zuwa 19 da kuma 23 zuwa 26. Farawa Sura 29 aya 16 zuwa 19, sai a sallaka zuwa aya 23 zuwa 26. Za mu ga labarin Yakubu ya yi sha'awan Rahila sosai, da ya sa ya zaɓe ta maimakon yarta Liya. Wato akwai yarta Liya ba ta yi aure ba, amma shi ya zaɓi Rahila. Duk da haka, sa'ad da duhu ya zo kuma aka kai masa Layatu, bai san ko wane ne ba har gari ya waye. Wato da yamma duhu ya yi, sai aka ɗauki Liyatu aka kai masa domin su yi aure. Haka kuma har aka yi aure, aka yi biki, aka yi komi, suna tare har gari ya waye. Da yake akwai duhu, bai ma iya ganewa cewa wannan ba Rahila ba ce. Kaunataccen Ubangiji, wani karin magana yana cewa, kyau ga idon mai kallo take, kyau ga idon mai kallo take. Abinda wani ya ce yana da kyau, wani zai iya zo ya gani ya ce bai yi masa ba. Abinda mutane da yawa suka kasa sani shine kyau yana kama da haske, wato za a iya kwatanta kyau da haske. Ita wadda ta mai da hasken Allah a kanta ce take da kyau. Wato duk mace da ta samu hasken Ubangiji a bisa rayuwarta, to za a ga irin wannan mata tana da kyau. Ba kyau zahir ba ne kawai, a'a, daga zuci har zuwa ruhu. Akwai wata mace mai kyau ba don gani kaɗai ba, wato wannan mata idan aka ganta a gani ma tana da kyau, har ma abin sha'awa ne da namiji zai ganta ya ce, kai, ina son irin wannan mace domin aure. Duk da haka mijinta ya mai da ita kalangu, wato ta zama abin bugu, kullum sai duka. Wannan labari labarin abin da ya faru ne da gaske. Ta bayyana abin kyama ga mijinta duk da kyauta da kuma nasarorin da take bisa ayyukan yau da kullum a rayuwarta. Duk da nasara da cin gaban nan, a gaban mijinta sai ta zama abin kyama. Bisa ga wannan ne baya sha'awanta, kullum sai duka yake mata. Kaunataccen Ubangiji, maganar gaskiya ita ce duhu ya lulluɓe kyan wannan mata, har mijinta ya kasa ganin kyauta. Wato abinda zai bamu fahimta za mu gan shi a cikin ayar tunawa da aka bamu, ko ayar haddacewa daga Korintiya ta biyu Sura 4 aya 6. Korintiya ta biyu Sura 4 aya 6. Menene zai maganta wannan? Littafi Mai Tsarki ya ce, gama Allah wanda ya umurci haske ya haskaka daga duhu, ya haskaka a cikin zukatanmu domin ya ba da hasken sanin darajar Allah a fuskar Yesu Almasihu. Kaunataccen Ubangiji, idan aka samu wannan haske ta kasance a zukatar kaunatattu, to irin wannan yana kawas da duhu, irin wannan yana sa a ga kyau mutum, ko mace ne ko miji. Kaunataccen Ubangiji, kuna so kowane nau'i na duhu da mugunta su rabu da ku? Wato kowane iri kasancewan duhu, domin mun gansu daban-daban. Akwai duhu na rashi, na rashin lafiya, na rashin kayan duniya da sauransu. Duhu na nan, akwai duhun rashin murna, wato duhun bakin ciki, duk suna nan. Don haka ana tambayar kaunatacce, kuna so kowane nau'i na duhu da mugunta su rabu da ku? Shin kuna son hasken Allah ya haskaka muku kamar yadda haske ɗaukaka ya sa ya lulluɓe ku? Idan ana so a yi hakan, a kudura a yi niyyar ba da kai ga haske. Wane ne haske? Hasken nan shine Yesu Kiristi, kuma shine hasken Allah. Haka kuma idan aka karɓe shi aka ba da rayuwa a gare shi, to, shi kuma hasken Allah zai haskaka bisa gare ku. Mika duka ga Uban haske a yau, haka kuma kowane duhu da ke lulluɓe idanunku daga gani da kuma sanin ɗaukakar darajarsa, wato darajar Ubangiji, zai tsere cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah Ubangiji ya bamu fahimta, ganewa, mu kuma yi biyayya domin mu kudura Mu yi niyya mu karɓi Yesu Kiristi wanda shi ne uban haske. Haka kuma duk wani duhu da yake lulluɓe rayuwarmu zai kawas mana da shi a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, addu'a ce aka bamu, kuma addu'a na nan kamar haka. Uba, ina roƙonka, bari haskenka ya haskaka mini kuma ya bayyana ɗaukakarka a kan rayuwata a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka, bari haskenka ya haskaka mani kuma ya bayyana ɗaukakarka a kan rayuwata a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da Fitowa Sura 18 har zuwa Sura 21. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Fitowa Sura 18 har zuwa 21. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana sabuwar mako yau Lahadi. Godiya ga Allah Uba. Bari wannan mako ya zama mai alheri, mai albarka, mai wadata. Bari wannan rana ta zama cike da alheri da wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Mu fita mu je sujada. Albarkar Ubangiji shi tabbata. Amin.